Ƙarin kuɗin da biredi yana daga cikin batutuwan da 'yan ƙasar ke tattaunawa a majalisu da ma a shafukan sada zumunta. A ƙarshen watan Janvier da ya gabata ne ƙungiyar masu buga biredi a Nijar SPBPN ta sanar da ƙarawa biredi farashi a duk faɗin ƙasar daga farkon watan Fabrairu 2022. A yanzu biredi ɗaya ana sayar da shi ne a dala 40 a inda ake buga shi. Masu rabawa waɗanda suke sayarwa a cikin unguwanni na sayar da shi ne a dala 45, yayin da a cikin shaguna ake sayar da shi a dala 50. Lamarin da 'yan ƙasar ke koka a kan wannan ƙarin farashin.
Burodi duka minti da ya huce ana cin burodi. To yaya ne za a ƙara? Ba ma dala 2 ba aka ƙara ba, har dala 20 aka ƙara. A ce kuma a zamna lahiya cikin wata ƙasa.
Buro mun dago ya cine wallahi bore ga tabi fisbillahi zama bor kinde ba hun kuna inda borbo ben ko songo dinga zama mi la babar go tarno.
Tsadar garin alkama da ake buga biredi da shi na daga cikin dalilan da ya sa masu buga biredin suka ƙara masa farashi. Mamman Nuri da ke zama shugaban ƙungiyar kare haƙƙin masu saya ta ADDC Wadata na ganin ba a bi hanyar da ta dace ba wajen ɗaukar wannan matakin.
La réglementation en matière de concurrence empêche à un regroupement de commerçants de fixer un prix.
Kawo yanzu dai, duk da yadda 'yan ƙasar ke kokawa a kan lamarin, mahukuntan ƙasar ba su ce uffan ba. Sai dai hankali ya karkata ga ma'aikatar ministan kasuwancin ƙasar domin ganin irin matakan da za ta ɗauka a kan wannan lamarin da tuni ya jofa al'umma a cikin kunci.